Sadiq Sani Sadiq da ake ta magana a kai, ina da addu'an da nake so in masa. Ya Allah, ka sa da gaske ne an biya shi ne ya zo ya yi wannan abin da ya yi. Wannan bidiyo da ya yi, Allah ya sa biyansa aka ya zo ya wannan saboda ya yi riba guda biyu. Na farko, ya samu albarkan faɗin gaskiya, ya faɗi asalin abin da yake faruwa a arewacin Najeriya da ma Najeriya gabaki ɗaya, ya samu albarkan faɗin wancan gaskiya. Na biyu, ya samu kuɗin da aka biya shi saboda ya je biya bukatan kansa da iyalinsa. Jahili ne kawai zai yi tunanin cewa wai zunubi ne ko kuma laifi ne a biya mutum ya yi abu mai kyau. Jahili ne kawai yake wancan tunanin. Kai, wai ku, ni fa abin yakan ban mamaki, wai sai wani baƙin daƙiƙin jahili sai ya fito yana neman ya manipulate ɗin hankalinku, sai ku kuma kuna yadda. Wai ai Sadiq Sani Sadiq bai yi dan Allah ba, ko bai yi dan Allah ba, tambayan shine, ƙarya ne ba a sheƙe mutane? Ƙarya ne mutane ba su wahala? Ƙarya ne ba a zaluntar talaka? Ƙarya ne talaka baya fama a cikin wannan gwamnati? Ƙarya ne? Da gaske ne ana yi. To ko da ce bai yi dan Allah ba, amma abin tambayan, ya faɗi gaskiya ko bai faɗi gaskiya ba? Amsa shine ya faɗi gaskiya, abin da ya faɗan ana yi, kuma da gaske ne bai kamata a zaɓi wannan gwamnati ba. To me maganan wani a'a bai yi dan Allah ba? Mu ma so ya yi dan Allah ba, mu ma so. In dai ya faɗi gaskiyan abin da ke faruwa, shikenan, magana ya kare. Daƙiƙin jahili sai ya zo yana ce muku wai Sani Sadiq bai yi dan Allah ba, waya mutu ya tashi. Kun ga wancan bawan Allah da kuna biye mishin nan, so nawa yana zuwa yana tallata 'yan siyasa? Kun taɓa ga ya dawo daga baya ya ce muku ɗan siyasan da ya tallata muku ya yi kuskure saboda ɗan siyasan bai zo yana yin abin da ya kamata ba, saboda haka kar ku koma ku zaɓi wancan ɗan siyasan? Ya taɓa zuwa ya gaya muku wancan maganan? Kuna so ku ce mun wai duka 'yan siyasan da yake tallatawa dukansu suna yin abin da ya kamata ne? Ƙarya ne. Amma bai taɓa dawowa ya ce muku ai ya kuskuren tallata muku wane ba. Saboda me? Saboda ta gefensa shi an biya masa buƙata, ta gefensa shi an cika masa aljihu, ta gefensa shi is okay. So tun da is okay, baya bukatan ya dawo ya ce muku kar ku da ku zaɓe shi ko da baya muku abin da ya kamata. Mutum mai hikima ne shine wanda idan ya tallata maka mutum, ya dawo ya fahimci mutumin baya maka abu mai kyau, zai dawo ya zo ya ce maka, to kar kai fa, ni na yi kuskure ne na gaya maka a baya cewa ka zaɓi wani, yanzu ba baya abin da ya kamata, a bar shi. Mutum mai hikima ne kawai zai yi wancan. Amma wancan bakin daƙiƙin ya zauna yana dawowa yana ta manipulate na hankalinku, wai a'a, Sani Sadiq Sani bai dan Allah ba, kuma kuna yadda. I don't understand. Mutumin da shi yana ɗaya daga cikin mutane top masu tallata 'yan siyasa a ƙasar nan, bai taɓa dawowa ya ce muku wane wane da ya tallata ku kar ku yi shi yanzu saboda a baya ya kuskure ba. Kuna so ku ce mun duka wanda wancan daƙiƙin yake tallatawa dukansu suna yin abin da ya dace akan kujerar da suke? Abin da kuke ruɗe kanku da shi kenan. Ƙarya ne, suna yin abin da bai kamata ba, amma bai taɓa dawowa za ta muku bar su ba. Saboda me? Shi already is okay, an cika masa aljihu. Kai, na ce muku ba, Allah ya sa Sadiq Sani da Sadiq, Allah ya sa, ina addu'a Allah ya sa an biya shi ne yayi wannan abun saboda samu riba guda biyu. Babu inda mutum ya taɓa yin gaskiya bai samu ladan gaskiyansa a wurin Allah ba, tunda ba mutum ba ne yake ba da lada, Allah ne yake bayarwa. Idan Allah ya zo ba da ladan gaskiya, ka hana. Allah ya sa an biya shi ne saboda ya samu riba biyu, ya samu ladan faɗin gaskiya, ya kuma samu kuɗi ya biya bukatan kansa. Ba zunubi ba ne a biya ka kai abu mai kyau. Ba zunubi ba ne a biya ka kai abu mai kyau, a biya ka faɗi gaskiya. Gaskiya bai taɓa zama zunubi ba. Kai, ko ba a biya ka ba ka faɗi gaskiya, kana da lada. Balle a ce an biya ka, ai sai alhamdu ga Allah kawai, ai sai alhamdu ga Allah. Wancan bakin daƙiƙin jahilin mutumin, ko ku saya kuna biye wancan abun, wancan abun da kuke ganin shi ne zai kai ku ya baro ku. Duk abin da wancan abun yake, yana yi ne saboda aljihunsa. Babu ruwan shi da maganan wajen ya tallata mutum yau, kun zo kun zaɓi mutumin, mutumin gobe zo baya muku adalci, sai ya dawo ya zo ce muku ku bar shi. Bai taɓa yi ba. Saboda me? Shi ta gefen sa is okay, an biya masa buƙata. Ko ku ji daɗi ko kar ku ji daɗi, alhamdu ga Allah. Shi yasa bakin daƙiƙin can yana ta bakin ciki da abin da Sani Sadiq yake yi, saboda Sani Sadiq ya faɗi gaskiya. Sani Sadiq Sani yana cikin 'yan Kannywood, yana da capacity, producer ne mashi. Sauran waɗanda suke bin bayan gwamnatin nan yanzu a cikin Kannywood, Sani Sadiq Sani ya san yadda zai je ya same su, ya yi aiki da su, shi ma ya samu biyan buƙata yadda sauran 'yan Kannywood ma suke samun biyan buƙata. Ya san yadda zai yi. Wanda yake tunanin Sani Sadiq Sani bai san yadda za a yi ya yi aiki da wannan gwamnati har ya samu biyan buƙata ba, to bai san me yake yi ba. Sani ya san yadda za a yi ya samu biyan buƙata a wurin wannan gwamnati. Duk wani hanyar da zai bi ya samu, ya sani. Saboda shi ma producer ne, yana ɗaya daga cikin manya-manyan producer na Kannywood, wanda idan ya ce zai aiki da kowaye a cikin su zai yi.
Hankali a kwance. Amma hakan yake ya zo ya zaɓi ya faɗi gaskiya, sai wani baƙin daƙiƙin jahili a can, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin top mutane masu tallata 'yan siyasa a ƙasar nan, sai ya zo same ku yana ce muku bai dan Allah ba, sai kuna biye masa. Ku daina bari mutum yana juya muku tunani na sai ya mai da ku ba ku san me kuke yi ba. Shi ne asalin daƙiƙin jahilin, amma sai ku ne yana mai da ku kamar ba ku san me kuke yi ba. I don't understand. Allah ya sa biyansa aka yi, ya samu riba guda biyu. Ya Allah, ka sa biyansa aka yi, shine addu'a na. There is nothing wrong with abin da Sani Sadiq ke yi. Ƙarya ne ba a sheƙe mutane? Shine abin tambayan. Ana sheƙewa ko ba a sheƙewa? To ko bai yi don Allah ba, ya faɗi gaskiya. Kuma gaskiyan da ya faɗa gaskiya ne, kuma zai samu ladan faɗin gaskiya ko bai yi don Allah ba. In dai gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ba ta zama wani abu daban wai saboda wai an yi ba don Allah ba. In dai gaskiya ka faɗa, ko kai don Allah ko kar kai don Allah, sunanta gaskiya, ba ta canzawa daga sunanta gaskiya. Shine kawai abun. Amma mutum wani baki katon daƙiƙin jahili a can, bai ma san cewa shi jahili bane, sai zauna yanzu yana maganganun banza, nya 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 nya, wai kuma sai ku saya kuna biye masa, sai ku saya kuna biye masa, shirmen banza kawai.
Astagfirullah, astagfirullah. Allah mun tuba wajen yin kuskuren zaɓen wannan azzalumar gwamnatin ta Tinubu. Mu kiyaye, saboda ƙarara ta nuna cewa ba masoyin al'ummar Arewa bane, ba masoyin Arewa bane. Ga kwatance nan, ka duba abubuwan da suke faruwa a jihar Zamfara, ka duba abubuwan da suke faruwa a jihar Katsina, ka duba abubuwan da suke faruwa a Kebbi, Sokoto, Niger, Kwara, Benue, Plateau, Borno, Yobe, Gombe. Gashi Bauchi ta ɗauka, sauran jihohin Arewa da ake zaman lafiya duka ya ɗauka. Wannan azzalumar gwamnati ta Tinubu ba sa ƙaunar mu, ba sa ƙaunar al'umma Arewa. Saboda haka kada mu yi kuskuren sake zaɓen wannan azzalumar gwamnatin ta Tinubu. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Idan muka sake kuskuren sake zaɓen wannan azzalumar gwamnatin, to sai abin da muka gani, kama daga tax da kuma kashe-kashe. Shin da mai Arewa take alfahari? Da noma. A yanzu haka ba mu isa mu shiga cikin gonakinmu domin mu noma abin da za mu ci a cikinmu ba. Abin ya gagara, ana gani ana ta kashe mu. Kai, bari ku ji wani abu. Karara kawai na Iyamurai ta nuna ne cewa suna so a raba Najeriya, amma wannan gwamnatin ta Tinubu ita ce asalin mai so a raba Najeriya. Duk wani abu mai muhimmanci, duk wani abin da za a ƙaru da shi a Arewa, an ɗauka an mayar da shi jihar Lagos. Ko kasafin kuɗi da yake yi, ka duba abin da ake ba ma jihar Lagos da abin da ake ba ma Arewa. Karara ta nuna cewa wannan gwamnatin ta Tinubu ba ta ƙaunar Arewa, ba ta son Arewa. Saboda mai ko ba komai a ba mu zaman lafiya da za mu samu mu yi kasuwanci, mu noma abin da za mu ci, amma ya gagara. Saboda haka mu kiyaye, mu tabbatar mun tanadi katinmu na zaɓe domin kayar da wannan azzalumar gwamnatin. Na gode.